Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon hikayar da zamu fara karanta muku a yau, mai taken hikayar masunci da Ifritu, wanda ne Shehu Usman Inkiya 99% zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Labarin masunci da Ifritu. Akwai wani mutum tsoho masunci, yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Ya kasance talaka ne, bai ajiye abincin yau ba ballantana na gobe. Kullum yakan je kogi ya kamo kifi ya kai kasuwa ya sayar, ya sayo abin da za su ci. Yana da wata al'ada mai ban mamaki, duk lokacin da ya tafi su yakan jefa komarsa sau huɗu ne kawai, daga nan sai ya naɗe ta ya tafi da kifin da ya kama ya sayar. Idan ma bai kama komai ba a jefawa huɗun nan, to ba zai yi ta biyar ba, sai dai ya koma gida haka nan. Ranar su kwana ɗaukar hanji. Wata rana ya fita da azahar zuwa ga yankin bahar domin yin su. Da ya isa ya shiga cikin ruwa daga bakin gaɓa, ya jefa komarsa ciki, ya juya ta ya kuma juyawa, sa'an nan ya jawo ta, ya ji ta da nauyi, ya fitar da ita daga cikin ruwa, ya juye abin da ke ciki, bai ga komai ba face ciyawa. Ya kakkaɓe ta ya sake jefawa karo na biyu cikin ruwa. Jim kaɗan ya jawo ta da ƙyar saboda nauyi, har rigarsa ta bi ruwa. Ko da ya juye abin da komarsa ta ɗebo, bai ga komai ba na daga kifi ba face mataccen jaki. Da ya ga haka sai ya baƙin ciki, ya ce a ransa, babu tsimi babu dabara face daga Allah mai girma ɗaukaka. Neman wannan abinci nawa daban al'ajabi yake. Yayin nan ya waƙa waɗannan baitoci: ya mai baiwa, ya mai baiwa a dare ko rana, ba da dabara ko wayo ba, gare ka na dogara ya razzaƙu, ba ni rabo ba don ƙwazo ba. Bayan ya gama rera wannan waƙa, ya jefar da mataccen jakin, ya wanke komarsa ya shanya ta, ta sha iska, ya ɗauke ta ya shiga cikin ruwa sosai, sannan ya jefa ta karo na uku yana mai cewa bismillahi. Koma ta nutse cikin ruwa, ya haƙura har ta nutse sosai, ya jirkita ta, sannan ya fara jawo ta zuwa tudu. Ya ji ta nauya fiye da jefawar farko da ta biyu, ya yi farin ciki domin ya zaci kifi ne. Ko da ya juye abin da ke cikin koma, sai ya tarar da ƙarafuna da matattun kasake da duwatsu da yashi da laka, babu komai daga kifi. Yayin da ya ga haka ya baƙin ciki mai yawa, ya rera wannan waƙar: ya rayuwar zamani ki fahimta, na fita nema ban samo ba, wai yaushe ne zan san dacewa, in yi gamo da rabo ba wai ba. Masunci ya zubar da tarkacen da komarsa ta kwaso, ya wanke ta, ya nemi gafara ga Allah bisa wannan waƙa da ya yi. Da komar ta sha iska, ya ɗauke ta ya shiga cikin ruwa. Wannan karan ya kutsa nesa cikin ruwan, ya ɗaga kansa sama ya ce, ya Ubangiji, ka sani cewa ba ni jefa koma ta fiye da sau huɗu a rana. Na jefa sau uku ban samu komai ba. Allah, ga ta huɗu kuma ta ƙarshe zan jefa, ka nufe ni da samun abin da zan ci ni da iyalina. Ya ambaci sunan Allah ya jefa komarsa karo na huɗu. Bayan ya daɗe yana juya ta, sai ya jawo ta zuwa tudu. Wannan karan ta fi koyaushe nauyi. Da ya fito da ita da ƙyar, ya juye abin da ke ciki, babu komai face yashi da wata ‘yar ɓatta ƙarama ta farin ƙarfe. An liƙe bakinta da darma, an buga hatimin zoben Annabi Sulaimanu alaihi salatu a saman murfin. Yayin da masunci ya ga wannan ɓatta, ya farin ciki ya ce, wannan na sayar da ita a kasuwa farin ƙarfe dinare 10 in sayi abin da za mu ci. Ya sa hannu zai ɗauki ɓatta, ya ji ta da nauyi, ya yi mamaki da wannan abu, ya ce, babu makawa in buɗe ta in ga abin da ke ciki, in zazzage shi cikin jaka, sannan in sayar da ɓattar a kasuwa. Ya zare wuƙa, ya ɓamɓare murfin dalma daga ɓatta, ya ajiye shi gefe a kan ƙasa. Ya girgiza ɓatta domin ya ji abin da ke ciki, sai ya ga hayaƙi na fitowa yana yin sama. Masunci ya cika da mamaki, ya yi tsaye yana kallon ikon Allah. Da hayaƙi ya gama fita, ya tattaru wuri ɗaya a sama, sai ya juye ya zama ifiritu, kansa yana cikin gajimare, Ƙafafunsa cikin ƙasa, girman kansa kamar ɗaki, bakinsa kuwa tamkar ƙogo, haƙoransa kamar duwatsu, ƙofofin hancinsa tamkar ibirik, idanunsa jajawur kamar garwashin wuta, damutsan hannuwansa kamar ginshiƙi, ƙafafunsa kuwa tamkar bishiya. Wannan ifriti ya kasance mafi dauɗa da ƙura cikin halittu. Yayin da masunci ya ga wannan irin halitta, gaɓoɓinsa suka yi sanyi, yawun bakinsa ya kafe, ya kasa motsawa daga inda yake. Da ifriti ya ga masunci sai ya ce, "Babu sarki madawwami sai Allah, na shaida Sulaimanu annabin Allah ne kuma manzansa. Ya annabin Allah, kada ka kashe ni, na rantse da Allah bani komawa saɓawa umarninka." Muryar masunci na rawa don tsoro ya ce, "Ya kai wannan maridi, kana tsammanin a gaban Annabi Sulaimanu kake bayan ya rasu da shekara 1800? Ka sani yanzu muna ƙarshen zamani ne, ka labarta mini wane ne kai? Menene sanadin shigarka wannan ɓatta?" Ko da Ifritu ya ji zance daga bakin masunci sai ya ce, "Babu sarki sai Allah, haƙiƙa ka faranta mini ciki, ya kai wannan ɗan adam. Da sannu zan saka maka da abin da ka yi mini." Masunci ya ce cikin murna, "Da me za ka saka mini?" Aljani ya ce, "Da kashe ka a cikin wannan sa'a, muguwar kisa." Masunci ya tsorata ya ce, "Wani laifi na yi maka da na kamaci wannan mummunar sakayya daga gare ka, bayan ni ne na fito da kai daga zurfin bahar, na kuma kuɓutar da kai daga ɗaurin ɓatta shekara da shekaru kana ciki, yanzu ka sami ‘yancin kanka sanadina?" Ifritu ya daka wa masunci tsawa ya ce, "Wace irin mutuwa kake so ka yi? Maza faɗa mini irin kisan da kake so na yi maka." Masunci ya ce, "Na haɗa ka da Allah ka faɗa min laifin da na yi maka har da wannan hukunci naka ya hau kaina." Ifritu ya ce, "Ka sani cewa ni aljani ne kuma maridi daga maridai. Wata rana na saɓa wa umarnin Annabi Sulaimanu, sai na gudu don tsoron hukuncin da zai hau kaina. Babban wazirinsa Asifu ɗan Barhaya ya kamo ni, ya ja ni tilas har gaban Annabi Sulaimanu ina wulaƙantacce abin ƙasƙantarwa, ya tsayar da ni a gabansa. Yayin da Annabi Sulaimanu ya ganni, ya nemi tsarin Allah daga gare ni, ya nemi da in tuba bisa laifin da na yi, na ƙi, ya nemi wannan ɓattar ya ɗaure ni a cikinta, ya liƙe bakinta da darma, ya buga hatiminsa da suna mai girma bisa murfinta. Ya umarci aljannu suka ɗauke ni suka jefar cikin bahar. Na zauna tsawon shekara 100, na yi alkawari cikin raina, duk wanda ya kuɓutar da ni kafin wasu shekaru 100 zan wadata shi da dukiya har tsawon ransa. Shekara 100 suka wuce babu wanda ya kuɓutar da ni. Na yi wani alkawarin cewa duk wanda ya kuɓutar da ni kafin wasu shekaru 100 zan buɗe masa taskokin ƙasa. Shekarun suka wuce ba tare da wani ya kuɓutar da ni ba. Na kuma yin alkawarin cewa duk wanda ya kuɓutar da ni kafin wasu shekaru 100 zan nuna masa maganin komai face mutuwa. Shekaru suka cika ba wanda ya kuɓutar da ni. A cikin shekara ta 500 na yi alkawarin duk wanda ya kuɓutar da ni zan biya masa buƙata guda uku kowace iri yake so. Har shekarun suka cika babu wanda ya kuɓutar da ni. Daga nan raina ya ɓaci, na yi fushi-fushi mai tsanani, na kuma yin alkawari a cikin raina duk wanda ya kuɓutar da ni cikin wannan lokaci zan kashe shi irin kisan da ya zaɓar wa kansa. Gashi kai ne ka kuɓutar da ni cikin wannan alkawari da na ɗauka, don haka sai ka zaɓi irin kisan da kake so na kashe ka. Yayin da masunci ya ji zancen Ifritu sai ya ce, "Wannan abin abin ban al'ajabi ne, amma ni ban zo nan da nufin kuɓutar da kai ba, na zo ne domin yin su." Ifritu ya ce, "Wane ne ya kuɓutar da ni ba kai ba? Babu makawa in kashe ka tamkar yadda na yi alkawari." Masunci ya ce, "Ka yafe ni, Allah shi yafe ka. Kada ka kashe ni, Allah ya turo mai kashe ka. Ka yafe ni domin ƙarancin da na yi maka na ‘yanta ka daga ɗauri." Ifritu ya ce, "Dama dalilin da zai sa in kashe ka kenan domin ka ‘yanta ni daga ɗauri lokacin da nake cikin fushi, sai ka zaɓi irin kisan da kake so." Masunci ya ce, "Ya sarkin aljannu, na aikata maka alheri, kai kuma ka gabace ni da mugunta. Lallai bai yi ƙarya ba wanda yake cewa mun aikata alheri an biya mu da kishiyarsa. Wannan yana daga aikin fajirai Wanda ya aikata alheri a saka masa da irinsa, wanda ya aikata ɓarna a saka masa da irinsa. Yayin da Ifritu ya ji wannan zance na masunci ya ce, "Kada kai kwaɗayin rayuwa, babu makawa ga mutuwarka cikin wannan sa'a." Da masunci ya ji haka kuma ya tabbatar wannan Ifritu ba zai fasa aniyarsa ta kashe shi ba, sai ya ce a cikin ransa, "Ni mutum ne ɗan adam, Allah ya bani hankali da tunani, ya hore mini ilimi da wayo fiye da shauran halittu. Bari na yi dabara na hilaci wannan aljani in halaka shi kafin ya kashe ni." Da Ifritu ya ga masunci ya yi shiru yana tunani, sai ya ce da shi, "Ka yadda in kashe ka duk irin kisan da na ga dama?" Masunci ya ce, "Na'am, amma kafin ka kashe ni ina roƙonka don albarkacin babban sunan da yake rubuce a jikin zoben Sulaimanu ɗan Dawuda, amincin Allah ya tabbata a gare su su duka, ka faɗa mini gaskiyar wani abu." Yayin da Ifritu ya ji ambaton babban suna, ya raurawa ya firgita, sa'an nan ya ce, "Menene wannan abu da kake so ka san gaskiyarsa daga gare ni?" Masunci ya ce, "Ina mai mamakin yadda ka shiga wannan ɓattar har ka share tsawon shekaru a ciki, bayan kuwa yanzu nake gani ko yatsan hannunka ba zai iya shiga cikinta ba." Ifritu ya ce, "Baka yadda na shiga cikinta ba kenan?" Masunci ya ce, "Wallahi ba ni yadda sai na gani da idona yadda shirgegen ƙato kamar ka ya shiga cikin wannan 'yar ɓatta." A nan asubahi ta riski Shaharzad ta katse zancenta mai daɗin saurari. A dare na huɗu, Shaharzad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki." Yayin da Ifritu ya ji zancen masunci sai ya yi dariya ya ce, "Yanzu kuwa za ka gani da idonka yadda na shiga cikin wannan 'yar ɓatta." To jama'a, a nan za mu dakata a karanto maku littafin hikayar masunci da Ifritu, wanda wannan littafi an ciro shi ne daga cikin littafin Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi, Ɗanladi Z Bukar da kuma Bukar Mada. Na ne Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.